Ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Allah ya yi baiwa wa mutane. Ina baiwan da ya masu? Shine lokacin da ya ba su manzan Allah, ya aiko shi a matsayin manzansu. Wannan baiwa, wasu malaman suka ce Allah ya yi ma al'umma gori, ya ba su ruwa, ya ba su abinci, ya ba su komai, amma ba inda Allah ya yi gori sai ran da ya ba da manzan Allah. Ya ce Allah ya yi muku gori, laqad manna Allahu alal mu'minina, ya yi mu mu'minai gori, abun a goranta musu ne an ba su Annabi Muhammadu. Su tashi su gane wannan albarkan da alkhairin da gwaggwabar rahamar da kansa manzon Allah ya ce inna ma ana rahmatun muhda, ni din fa rahama ce Allah ya ba ku kyautanta daga Allah. Allah ne ya ɗauki kyauta na a matsayina na rahamarsa ya ba da kyautanta gare ku. Shi yasa wanda Allah ya sa ya ga manzon Allah ko ya ji manzon Allah ya kasa kaddara manzon Allah haƙƙa ƙadrihi, wannan mutumin ya lalace, wannan mutumin ya lalace. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki da yake maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ce wai kaifa takfuruna billah, kaifa takfuruna billahi, kaifa takfuruna billahi, wai ya za ku kafircewa Allah, an tutla alaikum ayatullahi wa fikum rasuluhu. Inda daƙiƙi mara hankali mara wayo wanda zai ji labarin ƙur'anin manzon Allah ya kasa imani, wanda zai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasa imani. Shi manzon Allah sallama tajallinsa na ko ina. Yanzu da za ka tambaya a duniya, duniya ta yau, wani mutum ne wanda aka fi kowa ambatansa? Za a ce maka Muhammadu Rasulullah. In aka ce maka wani mutum ne wanda ya fi kowa mabiya, Sayyidina Muhammadu Rasulullah. Aka ce maka a ƙasashen Turawa, ba Najeriya ba, ba Saudiya ba, a Ingila, a Amerika, a Ingila wani suna ne aka fi yawaita sawa a cikin sunayen mutane ɗaiɗaiku? Za a ce maka Muhammadu Rasulullah. Ba wanda ake yawan sa sunansa har a ƙasashen Turawa a yau kamar yadda ake sa sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan wani irin annabi ne kai kana musulmi Allah ya baka shi, ka kwanta kana bacci ana cewa yau ranan manzon Allah ne, ana cewa haza sharu rasulillah, ana haza yawmu rasulillah, ana hazihi sa'atu rasulillah. Wannan lokacin manzon Allah ne, daren manzon Allah ne, yinin manzon Allah ne, watan manzon Allah ne. Kai kana kwance kana bacci kana cewa inna ma hiya bid'atun, wai kana cewa bid'a ne. Wannan hasara ce babba. Saboda ƴan uwa, muna taruwa mai maulidi ba don komai ba sai don mu ambaci ni'imar da Allah ya mana. Kuma umarni ne na Allah ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. In Allah ya maka ni'ima, ka faɗi wannan ni'imar, ka bayyana ta, ka fito kai ka faɗe ta. Cikin ma alamar gode wa ni'imar Allah shine ambatan ni'imar Allah, ka faɗi ni'imar Allah a ko'ina, ka bayyana, wato ka lahaja harshenka kana faɗin wannan ni'imar, ya nuna ka gode wa Allah kan wannan ni'imar. Kuma wannan ya tabbata a cikin dukkan na hadisai da yawa inda sahabbai sahabban Annabi sallama suke zama suke gode wa Allah akan ni'imar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ƴan uwa, mu ƙara dagewa. A ƙarshe ina son ce mu ƙara dagewa da riƙe hanyar manzon Allah na gaskiya, ba wasa. Da yawa da yawa wasu wasanni na shigowa a cikin tafiyar bayan Allah. Shi kuma tafiyar bayan Allah, shi Ibrahim ya ce yanna su khallil hazwa hazla waqfu Muhammadan wa illa tajidni dahara tarawni dahara jidda bara'i. Shehu ya ce yanna su khallul hazla waqfu Muhammadan, ku bar wasa ku bi Annabi Muhammadu, wa illa in ba ku yi haka ba to tarawni dahara jidda bara'i, za ku gani ni na yi gaba na yi bakku ne baran baran da ku, ba ni ba ku. Sadaka hanyar bayan Allah hanyar gaskiya ne, hanyar ƙara riƙe salatin manzon Allah ne, hanya.